Rana ta yi kusufi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawma mata Ibrahim, a ranar da dan manzon Allah alaihi salam ya mutu, shine Annabi Ibrahim, shine Ibrahim. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. La yankasifan li mauti ahadin, ba sa kusufi don wani ya mutu, wala li hayati, ko kuma dan an haife shi. Idza ra'aytumuhuma, idan ku gansu, fad'u Allah, ku ringa roƙon Allah, wa sallu, ku sallah, hatta tankashifa, har sai sun yayi tukuna, hasken su ya bayyana. Kun ga dai wannan duk yana tabbatar cewa makhrajul hadis, wato abun guda ɗaya ne kenan, yau mata Ibrahim da abin ya faru. Sannan Musulmi yana nuna mana cewa kenan irin wannan ta faru sai a je a yi, ko da an gama sallar rana bata fita ba, sai a ƙara kuma da mene? Addu'o'i kenan. Dan ku ku ta sallah, liman ya ƙara karatun shi ya gaji, kuma da sauran rana din watakila, to sai a shiga da addu'a da sadaka da sauransu. A wannan karatun mun karanta fa'idoji da yawa cewa lalle ilalle mutane su kula da yayo kansu masifa ta hanyar kusantar Allah, ta hanyar sadaka da sallah da sauran ayyuka alkhairai. Ana samun mafita daga masifu da damuwa da ke ciki ta hanyar wannan hanyoyi din, kuma su ne hanya mafi nagarta ta samun mafita a rayuwa. Allah samu dace.